إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 87 cikin ƙissar Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Mun ji abin da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya kirayi mutanensa zuwa gare shi. Bayan kafirce ma Allah da tarayya ma Allah da mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suke yi, to sun shahara da mummunar ɗabi'ar tauye skeli da mudu. Duk wadda za a yi wata hulɗa da shi sai an cuce shi. Duk yadda za a yi hulɗa da wani sai an cuce shi. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya kira su zuwa ga Allah. Mun ji irin dogayen jawabai da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya musu, wanda daga ciki ya tunasar da su cewa inni arakum bi khair. Yace na lura na ga lalle Allah ya muku goma ta arziki. Bai kamata ku yi butulci ma Allah bisa wannan abin da ya baku, ku koma kuma kuna zaluntan bayin Allah gabarin rashin godiya akan ni'imar da ya muku. A cikin wa'azin ya ce musu baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Abinda Allah ya wanzar muku na halal ɗinku, abinda Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku inda kun sani. To bayan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya gama jawabi, to yanzu kuma za mu ji martanin mala'u na Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan yadda muke maimaita kullum ba bakon abu ba ne a harkar da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah. Mai da martaninsu shi ke haskawa wadda ke sauraro ko yake bibiyan abin da ya faru ya fahimci inda aka dosa. Mun ji yadda ta kaya da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da suka tashi martani, qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Suka ce ma Annabi Nuhu, mun fahimci kai fa batacce ne, baka da kan gado. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mislana. Daga cikin martanin da mutanen Annabi Nuhu suka mishi, suka ce mun lura fa kai mutum ne kamar mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna.
كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Suka ce ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ma naraka illa basharan mislana, kai fa mutum ne kamar mu, da me kafi mu? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Kuma mun lura duk waɗanda suke bin ka suka yi imani da kai kaskantattun cikin mu ne. Illa alladhina hum aradhiluna, kaskantattun mu, waɗanda ba su da galifu a cikin mu, su ne ba suke bin ka badiyar ra'ayi, gidadawa. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala a kanmu. Suka ce kai duk abin da ka zo da shi ƙarya kake. Ba kun ji irin martanin ba? A suratul Shu'ara suka ce mishi anu'minu laka wattaba'aka al-ardalu.
أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Suka ce mu ba da gaskiya da kai Nuhu, mu bi ka, wattaba'aka al-ardalu, wa'annan kaskantattun suna binka. To amma dai kai yanzu mai sauraro, ai martanin sun ya fito maka da abubuwa fili. Haka Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, suka ce inna lanaraka fi safahatin, suka ce mun lura kana da wauta, kana da wauta. Malam Muhammad, wani ne ya zo mun raddi, wai ni mahaukaci ne. To yanzu ni mahaukaci akwai bukatan zo kare kaina? Yanzu dai a ce ni mahaukaci ne kuma ina bukatan in zo in ce ni ma mahaukaci ba ne? Ma sabi muna tare da kai kuma wani ya zo ya ce zai gaya maka ni mahaukaci ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Arma gashi a zaune, shekaran mu 21 yana ja mun baki. To in ni mahaukaci ne, aya bakin sa ai za a ci.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To haka ne, kuma mu ci gaba da godiya ma Allah akan ni'ima ta shirya. Akan ni'ima ta shirya. Irin waɗannan balangwajen wani a kansu tunaninsa da hankalinsa duka ya tafi. Ka yi godiya ma Allah da Allah ya buɗe ma ƙirjinka wajen fahimtar addini. Ka yi godiya ma Allah akan haka. Ka yi godiya ma Allah akan haka. Ka yi godiya ma Allah akan ni'imar da Allah ya maka na fahimtar addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai fahimtar da shi addini. Wani da tunanin da hankalin da komai duk basirarsa ya ƙare a harkan caca ne. To kai godiya ma Allah. To haka dukkan waɗannan wato kamar sunna ce ta maɓarnata wajen faɗa da gaskiya. Wajen faɗa da gaskiya. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna fi ƙaryatin min nadhirin.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin. Allah ya ce ba mu taɓa aikawa cikin wata alƙarya ba. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin, ba mu taɓa tura wani manzo, wani mai gargaɗi cikin wata alƙarya ba, illa qala muturafuha, face manyan mutanen alƙaryan. Muturafuha mala'u kenan.
Na'am. Allahu Akbar.
Inna bima ursiltum bihi kafirun, duk abin da aka aiko ku da shi mun kafirci. Allah ce duk annabin da muka aika, duk mai gargaɗin da muka aika, Allah ce sai an samu waɗannan mutanen sun yi fada da abin da ya zo da shi. Ina jin suratul Zukhruf ne ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin.
أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir. Allah ya ce kamar haka ba mu taɓa tura wani mai gargaɗi cikin wata alƙarya ba, illa qala muturafuha. Kaga sun sake fitowa. To haka ne, wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Alqur'ani kenan.
ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Wani dan mai tatsi ne, wai yana raddin hadisai. To wai shi yana so ya fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai wadda hankali ba zai kama ba. Shi ya ɗauka hankalin kowa irin nashi ne.
Na'am. Allahu akbar.
Wai zai fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai yadda kana jin su a hankalci. A'a, ai maganan addini ba maganan hankali ba ne kawai, akwai maganan imani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai maganan imani. Mu yanzu abin da alkur'anin kawai ya zo da shi, zallan alkur'ani abin da ya zo da shi, ka duba kissar annabi Adam alaihi salatu wassalam da abubuwan da suka faru a kissar annabi Adam. Shi Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, kuma muka yadda, kuma ba mu taɓa ganin wani haka ba.
Ba tawa ba. Allahu akbar.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 950 yayi yana wa'azi. Kafin a rantsar da shi manzo shekaransa 40 a duniya. Bayan an yi ruwan dufana ya ƙara shekaru. Ba mu taɓa ganin haka ba. Mun yadda ko ba mu yadda ba?
Mun yadda. Allahu akbar.
Jirgin ruwan annabi Nuhu, wakalar kabufiya bismillahi majariha wa mursaha. In za a tuka ta sai a ce bismillahi, in za a tsaya sai a ce bismillahi, in za a yi ribas a ce bismillahi, kuma duk mun yadda.
Na'am. Allahu akbar.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mahaifiyarsa Allah ya ce aniqdhi fihi fit tabuti faqadhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. A akwati aka sa shi yana jariri, akwatin ya tafi da shi, duka mun yadda.
Allahu
Da ya zo zai tsira, Allah zai tseratar da shi daga Fir'auna, sandarsa Allah ya ce ya bugi teku, ba kogi ba, teku da sanda, tekun ya buɗe, kuma mun yadda.
Allahu akbar.
Fakana kullu firqin ka tawdil azim, kuma kowane ɓarin tekun ya tsaya kamar dutse, kuma mun yadda. Ka ɗauka mu akwai abin da ƙwallon mu ba zai kama ba?
Allahu akbar.
Ai sai dai ka binciko abin da kwakwalwarka ba za ta kama ba, amma ba abin da mu kwakwalwar mu ba za ta kama ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mamarsa ta samu cikinsa ba namiji ba baba, kuma mun yadda. Amma ba mu taɓa gani a idonmu wata wadda ta aihu ba baba ba, kuma mun yadda. Yana jaririn a cikin a tsumman goyo, man sagir, a tsumman goyo, sabon aihuwa, ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bi salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiya wa salamu alayya yawma amutu wa yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, kuma duka mun yadda. Kuma ba mu taɓa ganin wani jariri ya yi magana ba, kuma da aka zo a takin ɗinsa Allah ya ɗaga shi, mu kuma mu taɓa ganin an ɗaga wani ba, kuma duka mun yadda. Kuma ka ce akwai wani hadisi da aka zo mana da shi da ba za mu yadda ba? A sai dai in bai tabbata ba.
Gaskiya ne.
Mu ba wani karatun da yake da nauyin da ba za mu iya ɗauka ba wallahi. In bai tabbata ba kawai bai tabbata ba, amma in ya tabbata wallahi za mu tafi da shi.
Amin. Amin.
Jama'a mun fahimta? Amma kai in kwakwalwarka tana har haɗa wa'annan abubuwan, to kai take har haɗawa.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya sa su gani.
To za mu tashi a farkon aya ta 88. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Sai na tuno kissar Annabi Suleiman.
Na'am. Allahu Akbar.
A kissar Annabi Suleiman, alhuda-huda yana magana. Tururuwa tana magana.
Na'am.
Kuma har tana jagorantar tururuwa ‘yan uwanta.
Na'am.
Kuma an ɗauko gadon Bilkis a kyaftawan ido.
Na'am.
Kuma duk mun yadda man sakin.
Allahu Akbar.
Duk mun yadda. Ai mu ba abin da zai zo ba mu yadda ba. Wallahi sai dai in bai tabbata ba.
Allahu Akbar.
Sai dai in bai tabbata ba.
Allahu Akbar.
Allah ya tabbatar da mu akan dai. Allah ya ce, qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. Allah ya ce sai mala'u, manyan mutane na Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, sai suka ce, alladhina istakbaru, wanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce wallahi da mu fidda kai a cikin alƙaryarmu da kai da waɗanda suka ba da gaskiya tare da kai ya Shu'aibu. Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan addininmu, hanyarmu, aƙidarmu. Kun ji sharaɗin da suka bashi? Allah ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru, sai manyan mutane mala'u waɗanda suka yi girman kai min qaumihi, daga cikin mutanen Annabi Shu'aibu, suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu, suka ce wallahi da mu fidda kai ya Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da wadda suka yi imani tare da kai, min qaryatina, daga alƙaryar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyar mu, kan aqidar mu, kan addinin mu. Kala sai ya ce awalau kunna karihin. Annabi Shu'aibu ya ce ko ba mu so haka da'i. Kun ji martanin sa?
Na'am.
Awalau kunna karihin. Wannan barazanan babu wani annabi ko manzo daga cikin manzannin Allah da ya yi da'awa wanda bai gamu da wannan ƙalubale na kora ɗin ba. Eh, Allah ya ba da labari a suratu Ibrahim. Wa qala alladhina kafaru, ko qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina.
لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Qala alladhina kafaru li rusulihim, Allah ya ce sai waɗanda suka kafirce suka ce wa manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, wallahi da mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo kan hanyar mu. Kaga yayi daidai da abin da aka yi mutanen Annabi Shu'aibu. To duk wani manzo idan ya zo yana daga cikin mataki na ƙarshe-ƙarshe da ake ɗauka a kansa, domin daga wannan matakin kuma to sai a yi ƙoƙarin taɓa shi. Haka gaskiya take. Shi yasa duk lokacin da ka ji gaskiya, ka yi ma kanka tarbiyya na karɓan gaskiya. Ka yi ma kanka tarbiyya na karɓan gaskiya. Idan baka da wannan tarbiyyar, wata ran sai ka ga gaskiyar ne ga ka kana faɗa da ita. Sai ka ga gaskiyar ne ga ka kana faɗa da ita. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce ƙala awalau kunna karihin, ko ba mu so, ko ran mu bayi so, dole mu zaɓi ɗayan biyu. Ko dai mu bar gari ko kuma mu dawo kan addininku. Fa'auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna zalimin. Ubangiji ya musu wahayi ce zan halakar da azzalumi. Su kuma daga cikin martaninsu suka ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna, duk cutar da mu da kuka da mu yi haƙuri, amma dai a ce zuwa. To wannan halakarwa da kaga an yi ta yi, an yi ta yi, To abin da Allah ya alkawarta ne, lanuhlikanna zalimin, Allah ce zan halakar da azzalimi. Wato Allah shi akan kafirci baya sassauci. Shi yasa duk inda zaka ji mala'ul ladina kafaru, wadda suka kafirce, wadda suka kafirce, wadda suka kafirce, akan kafirci, akan shirka, Allah baya sassauci. Domin ɗungurungun abun na alaka da hakkinsa ne na allantaka. To shi kuma Allah ko hakkin ɗanka ka taɓa ba zai bari ba, balle hakkinsa. Ko hakkin makwabcinka ka taɓa ba zai bari ba, balle kuma hakkinsa. Kala sai ya ce, a walau kunna karihin, ko da ba mu so haka da a yi, kadiftaraina alallahi kadiban.
افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا
Allah gwani.
على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Kadiftaraina alallahi kadiban, ya ce hakika mun kirkiri kire mun jingina ma Allah. Ma'ana in har muka koma kan hanyar ku ta kafirci, Annabi Shu'aibu ya ce mun ci amanar Allah. In udna fi millatikum, in dai mun koma kan hanyar ku, sai ce ba'da idna jana Allahu minna, bayan Allah ya kuɓutar da mu daga ciki, ya tseratar da mu, kuma mu sake gangancin komawa, ya ce wallahi mun yi kire ma Allah. Bayan mun san tauhidi, mun san hakkokin Allah, mu koma mu yi tarayya ma Allah, wallahi mun ci amanar Allah. Shiriyar da ya aiko ai ba ta yi amfani ba. Kadiftaraina alallahi kadiban, hakika mun kirkiri kire, domin da kafirci da shirka duk kirkira ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. In udna fi millatikum, in muka dawo kan hanyar ku, ba'da idna jana Allahu minha, bayan Allah ya tsiratar da mu, ya ce wallahi ba zai yi. A bauta ma wani Allah ba zai yi ba. A suratu Ibrahim duka manzannin suka ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa kad hadana subulana.
الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Kaji. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah, suka ce me ke gare mu, meye dalilin da zai sa ba za mu dogara ga Allah ba? Wa kad hadana subulana, bayan Allah ya shirye da mu hanyoyin, duk inda za mu kulle Allah ya nuna mana. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, ya ce a ci gaba da yi, za mu yi haƙuri da cutar da mu da za ku yi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, Allah ya ce duk mai dogaro, duk waɗanda za su dogara ga Allah, Allah ya ce Allah shine abin dogaro, su dogara ga shi. Annabi Shu'aib ya ce kadiftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha. Mun ci amanar Allah in muka koma kan hanyar ku bayan Allah ya tseratar da mu daga hanyar. Haka ne Alhaji Aliyu, yanzu kan fati ai an wuce shi.
Na'am.
Duk wannan shiriritan Allah ya nuna maka sunna, ka fahimci sunna, kuma ka koma waccar jahiliyar. Ai an ci ba. Kuma wadda ka yi a bayan, wace riba ka ci a ciki? Babu. Babu.
Allah.
Allah ya nuna maka tauhidi, ya nuna maka shi ne Allah, ba wani Allah sai shi. Duk zara idon mutum ba Allah ba ne shi. Ka kuma fahimci haka, ka kuma fahimci haka.
An nuna maka sunna, duk zare idon mutum babu annabi bayan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ba wanda ya isa ma guzirin shiriya bayan ta manzan Allah. Ka gane? To don me za ka je ka yi dakon wani abun da ba zai amfane ka ba, tunda ka gane iya mai amfani? Haka ne? Bayan shiriya ka koma cikin bata? Sai godiya ma Allah. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna. Yace ba zai taɓa yiwuwa gare mu mu koma cikin wannan hanyar kumba in ba Allah ne ya ga dama ba. Allah kuma ya riga ya shirye da mu kan hanya madaidaici. Domin aiwa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Ba wata rai da za ta yi imani sai Allah ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace to hanyar ku har abada ba za mu koma kanta ba in ba Allah ne ya ga daman haka ba. Yace kuma Allah ya tabbatar da mu akan shari'arsa. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Ubangijinmu ya yalwaci komai da iliminsa. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Allah ya san komai ciki da bansa. Iliminsa ya je kan komai, ya san komai. Akwai wanda yake da irin wannan ilimin bayan shi? Shi yasa za ka yi tahqiqi na tauhidinka ne. Ɗaya daga cikin ginshiƙai da za ka ƙarfafi, ka tabbatar, ka tsabtace, ka tsarkake tauhidinka shine neman ilimi. Yana da wahala cikin jahilci ka samu tahqiqut tauhid. Eh, yana da wahala. Ka san Allah ta hanyar sunayensa. A ce maka shine al-muhaiminu. Ka san Allah ta hanyar sifofinsa. Ka san Allah ta hanyar ayyukansa. Ka san Allah ta hanyar hukunce-hukuncensa. Ta hanyar ilimi za ka san Allah. Shi yasa waɗanda suka jingina ma Allah ɗa, da Allah ya zo korewa a suratul Kahfi, sai ce ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim.
به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج في أفواههم.
Kaburat kalimatan takhruju.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Allah ya ce jahilci ne musu katutu da su da iyayensu. To wani sai ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Saboda haka wajen tsayuwar tauhidi dole sai da ilimi a ciki. Ka tashi ka nemi ilimin tauhidi, ka tashi ka nemi ilimin addini. Duk wannan hauragiya da sauransu, wallahi in baka da ilimi ne wani abu zai goya maka. Ubangijinka laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Allahu Akbar.
Daga inda aka ja hakkin Allah aka ba wani zaka gane. Domin shi wannan din bai isa ya ɗauki wannan hakkin ba. Ta mishi yawa. Ya kasa.
Tabbas.
Ya kasa. Banda Allah ba dukkan halittu sama da ƙasa da ruwa da wadda suke ƙasan ƙasa ba, ba wadda suke bayan ƙasa ba, ba nahiyarku ba, ba Najeriya ba, ba Bauchi ba, ko anguwarku akwai wadda ya isa ya kula da su ciki daban su. Ya san wannan yana jin yunwa, wannan kishi yake ji, wannan cikinsa na ciwo, wannan kaza, wannan na bukatun kaza, akwai da sai kula da su banda Allah?
Wane mutum? Wane mutum?
Sai Allah. Alallahi tawakkalna. Annabi Shu'aibu ya ce musu ga Allah muka dogara. Alallahi tawakkalna Ya ce ga Allah muka dogara, ga Allah muka dogara. Iya abin dogaran kenan, iya abin dogaran kenan. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah wa tawakkal ala hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Ai lissafi ya fito. Ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Ka ɗauko kowa ka sa abun ka ga zai zauna? Ba zai zauna ba. Duk lokacin da ka ji Baba Usman mutum na cewa wallahi wane in gwamnati bata ɗauki mataki a kansa ba, ba a yi kaza kaza ba, to shi wannan ɗin ya gagare shi.
Na'am.
Ya gagare shi. Inda yana da wata addu'a da zai tofe shi, ai bai jira gwamnati ba.
Na'am.
Haka ne. Wallahi ya gagare shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kana nema gwamnati ta ɗauki mataki a kansa? Ai dalili ne akan kai ya gagare ka ne.
Tabbas. Gaskiya ne.
To haka ne. Allah ya samu dace.
Amin.
Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi. Annabi Shu'aib ya ce ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin. Allah kai ne mafi alkhairin masu hukunci. To Allah ya yi hukunci ko bai ba? Yayi. Yanzu tarihi muke karantawa. Lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, ga Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam yana magana, ga su suna mai da martani. Wallahi abin da zai baka mamaki, sai da ya gaya musu, ina jin suratu Hud ne ko suratu Yunus, wa ya kauni ya ce la yajrimannakum shiqaqi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ga Annabi Shu'aibu a tsaye a gaban mutanensa. Wa ya kauni ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, ya ce kar fa ya ɗauke ku, kar ya rufe muku ido saba mun da kuke yi, kar haushi na da tsanana da kuka yi ya sa duk abin da na zo na gaya muku ku saba. An yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, qaumi nuhin, har fa abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya zo ya same ku. Yace karfa in na faɗi magana ku dinga bijirewa saboda ba ku so na, saboda kun tsane ni, har ku bari irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya same ku, au qauma hudin, ko abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya same ku, au qauma salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu Samudawa ya same ku. Yace wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, ya ce mutanen Annabi Lut ba su da nisa da ku, daga sufa sai ku. To kaga gashi yana gaya musu. To mu kuma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana shi ma Annabi Shu'aibu ya wuce.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shi ma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana Annabi Shu'aibu ya wuce. To haka ne. Shi yasa mafi alkhairin rayuwa, mafi alkhairin rayuwa wadda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Wadda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Jiya muna majalisi, waɗansu bayin Allah suka zo kan maganar rabon gadonsu. Mai za a je a raba gado. Mai dukiya ya tafi. Idan ka kalli wannan wajen, ka ga da yadda yake kewaye wajen, yake zagaye wajen.
Allahu Akbar.
Yanzu duk ya tafi ya bar su.
Allah.
Iya abin da suka sallame shi da shi likafani. A dukiyar duka, iya abin da suka mai sallama na bankwana likafani.
Allahu Akbar.
Motocin duka an bar musu, gidajen duka an bar musu, filayen duka an bar musu, kamfanonin an bar musu. Sallamarsa a dukiyarsa likafani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin. Amin.
To haka rayuwar duniya take. To in lissafin baka yin sa daidai, sai ka je ka shiga wata hanyar da close ne, ba ta bullewa. Eh, ka shiga kuma ba inda za ka bulle. Yawwa. To yana daga cikin amfanin karantaswa, amfanin wa'azi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce:
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah gwani.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم
Shikenan, ya wuce. Eh.
الذين كذبوا
Allahu akbar.
كانوا هم الخاسرين.
Fatawalla anhum.
عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف
Shikenan. Shikenan, an wuce wajen.
كافرين.
Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Bayan Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya gama waɗannan bayanai da ya ma mutanensa, Allah ya ce sai waɗannan manyan mutane, allazina kafaru, wadda suka kafirce, min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce la'ini taba'atum shu'aiban, wallahi in kuka bi Shu'aibu. Ba haka ake yi ba? To su ne manyan. In wata hula ce in gwamna ya sa, to sai su yi ta sawa. Haka ne? Idan riga ce yake sakawa, in ya saka sai su yi ta sawa. To tun da su ne manya, waɗannan mabiya ne, to suka ce musu la'ini taba'atun shu'aiban, in har kuka bi Shu'aibu, innakum idan lakasirun, wallahi kun yi asara. Mun karanta a baya yadda suke tsare hanya suna musu barazana. Yadda suke tsare hanya suna musu barazana. To mabiya ne dama. Kafa biyu suke da shi, su ne masu fushi, masu fushi irin fushi na zalunci, irin waɗannan mala'u suna daga cikin wanda suka taimaka suka kai Fir'auna suka bari. Eh, Allahu akbar. Malam, wallahi kai ta godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Eh, kai ta godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wata rana Annabi Musa yana harkar da'awarsa, za mu zo yana nan gaba kaɗan insha Allah. Suka zo suka samu Fir'auna, suka ce mishi, yalla boy, yanzu Musa haka zaka zo da ido kana kallon sa? Wallahi suka ce zaka zura ido yayi abin da ya ga dama. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Eh? Atazaru Musa
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, Allah ce manyan mutanen da suke tare da Fir'auna, yana daga cikin abun da Hamana ya goge a kai. Yanzu ya tuna ma gwamnati. Suka samu Fir'auna suka ce mishi, yalla boy, atazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi? Yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa su ci karensu ba babbaka a Misra? Li yufsidu fil ardi, su yi barnansu, su zagi wadda suke so. Kasan shi ma wa'azi a wajen su zagi ne. Li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, ba ruwansa da kai, ba ruwansa da abin bautarka, duk abin da ke ala ba ruwansa da kai. Kala sai ya ce musu sanukattilu abna'ahum, ya ce to za mu karkashe 'ya'yansu maza, wa nastahayi nisa'ahum, mu bar musu 'ya'yansu mata da rai, Saboda su dinga mana hidima. Wa inna fawqahum qahirun, mun fi su ƙarfi ta ko ta ina. Ya zugu ko bai zugu ba? To mala'u kenan. Shi yasa duk lokacin da Allah ya baka dama, makusanta, makusanta, ka nemi wadda ka san suna da gaskiya da amana, ko baka ra'ayi ɗaya da su, ka samu wadda ka san na da jara'ar zai gaya ma gaskiya. Eh, ko aboki ne, ko aboki ne man sabi, ko aboki ne, kaga in ka kawo mishi a sabaninka da matarka, a kaza kaza, ya ce a dama ai kai ka jawo kanka kaza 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 kaza. Wato duk ta inda ka karkata ta nan zai karkata. To kai taka tsantsan da shi. Amma idan ka zo ka gaya mishi a matsayinsa na aboki ko amini, gashi kaza kaza kaza, zai ce ma ka ji tsoron Allah, wannan matan kan tana ƙoƙari, ko ba komai ka dubi yadda take kula maka da 'ya'yanka. Matar da za ta zauna ta karanta maka da 'ya'yanka, ta yi kaza ta yi kaza, to wannan aboki ne. Karka da duk abin da ka ɗebo kawai zai bi ka ya tafi da kai a.
Gaskiya ne wannan. Allah ya saka.
Eh. Mace, ai ni tun da na shigo na ganta, a dama na san ba za ka zauna lafiya. To Allah ya sa mu dace. La inittaba'tum shu'aiban, suka ce har idan kuka bi Shu'aibu, innakum idan lakasirun, kun yi asara. Allah ce fa akadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ce sai girgizan kasa, Allah ce sai ta kama su, sai ga su a gurfane a marmace a cikin gidajensu. Malam Shankiti ya ce nau'in azaba uku Allah ya haɗa wa mutanen Annabi Shu'aibu, aka darkake su da shi. A nan fa'aka humur rajfatu, arrajfa shine girgizan ƙasa. A suratu Hud ya ce wa aka zatin ladhina zalamu saiha, a saiha shine tsawa. A suratu Shu'ara ya ce fa'akadahum azabu yawmi zilla zilla, girgije girgije kamar hadiri ne ya taso na wuta narkakke, sai aka yiwo da shi kansu, sai aka jarabce su da zafi mai tsanani. So da suka ɗaga ido suka ga girgije ya yi inuwa, to duk sai suka yi ta sulalewa suna tafiya ƙarƙashin wannan girgijen saboda su samu wannan sauƙin. Sai wajen ya ɗauki wannan rakakakaɗin, sai tsawa ta biyu, sai aka musu ruwan wannan wutan. Allah ce fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga su gurfane matattu a cikin gidajensu. Alladhina kazzabu shu'aiban, Allah ya ce lallai waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu ka allam ya ganau fiha, kamar ba su zauna ba, kamar ba su rayu a cikin gidajensu. Su ma an yi duk wannan walwalan, an yi, an kai an kawo, an je kasuwa, duk abin da za a yi su ma an yi. Allah ce to amma kamar ba a yi ba. Alladhina kadzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Allah ce waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ce su ne suka yi asara. Allah ya ce fatawalla anhu, bayan an halakar da mutanensa duka ga sunan gawarwaki, sai ya juya baya. Wakala ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, suna marmace, ya ku mutane na, laqad ablaqtukum risalati rabbi, ya ce na isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Yace to don me zan yi bakin ciki akan mutane kafirai wanda su kafirce ma ubangijinsu? Yace duk wannan abin da ya faru da ku din, abin da dama muke gaya, abin da nake gaya muku kenan. Bayan duka an kashe su, iya waɗanda suka yi imani tare da shi da aka tsirata, to shine su ma gawarwakin Ya yi musu waɗannan kalmomi. Ya ce, na isar muku da saƙon Ubangiji, na yi muku nasiha, amma kun ƙi karɓar nasiha. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan manyan kafirai da aka yi ta zuba su a rijiyar, duk wanda aka ɗauko, Annabi sai ce, mu mun samu abin da Allah ya alkawarta mana ya tabbata, kuma da kuka kafirce mishi kun samu abin da ya alkawarta muku. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, kana magana da su gawarwaki? Annabi ya ce, a'a, bari Umar, baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Shikenan. Faɗa da musulunci, kun ci riba. Wato abin da yake faruwa yana da kyau kowane musulmi ya kwanda sanin haka. Kaga addini? Kaga addini? Wasa wasa, kar ka sa wasa a addini. Wato shi Allah da gaske yake maganan addini. Da gaske yake maganan addini. Tunda akan addini zai iya sa mutum a wuta har abada. Akwai wasa a ciki? Akan addini zai iya sa mutum a aljanna har abada. Akwai wasa a ciki? Akan addini ya ce za a yi tsayuwan alkiyama. Akwai wasa a ciki? To ka zauna ka yi lissafi. Wannan addini shekara 23 aka yi ana saukar da shi. A shar'anta wannan, a shar'anta wannan, a yi waɗannan dokokin, a yi waɗannan dokokin a shekara 23. A shekara 23 nan, Allah kaɗai ya san iya jini da aka zubar na musulmi a wajen tabbatar da wannan abu. Yawwa, ka kalli abun ta haka. Akan tabbatar da wannan addinin su Sayidina Hamza suka tafi, su wane suka tafi, su wane suka tafi, su wane suka tafi, duk akan tabbatar da wannan shari'a. Akan wannan tabbatar da shari'an aka yi hijira. Aka tashi daga Makka zuwa Madina. An fidda su, ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. An fidda su a gidajensu, an fidda su a dukiyarsu, an musu koran walakanci, duka saboda tabbatar da wannan addini. Akwai wasa yanzu a cikin abu? Kai yanzu a zo maka da addinin ka saka wasa a ciki? Ai ba naka ba ne. Yau ka kalli irin rayukan da aka rasa wajen kare addini. Ka dubi wajen kare addinin da tabbatar da addinin, wadda suka rasa gidajensu, wadda suka rasa dukiyansu, har annabin an mishi rauni wajen kare addini. Kai ka zo ka saka wasa a ciki? Kai ka zo ka saka wasa a ciki? A ce ki tashi ki yi sallah, ki ce bari tukunna ki yi talge?
Na'am.
A ce ka tashi ka yi sallah, ka ce bari ka haɗa wannan tayan tukunna? A ce ka yi tauhidi, ka ce a'a tsanani ne ko wani abu?
Na'am. Allahu Akbar.
To shi yasa kana wasa da addini Allah zai wuce da kai. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah ce ba wasa a cikin Alqur'ani, ba wasa a cikin addini. Saboda haka duk abin da aka ce addini ne, to ka tsaya a wannan matsayi. Duk inda kake ganin za ka yi sake a rayuwarka, wannan kai ta ragewa, amma wallahi ban da addini. To shi yasa duk wanda suka taba addinin Allah bai ragar musu ba. To ba zai yiwu kai yau a ragar maka ba. Inda kuma ana ragarwa cikin abin da muka karanta, da an ragar ma waɗansu da yawa. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, sai mu zo mu ɗora.